Tasha ce tamkar da dubu wajen zakulo muku zafafan littattafanmu na Hausa na shahararrun marubuta.
Babu shakka, madalla da Bakan Gizo TV, fitacciyar tashar YouTube channel, tasha ɗaya tamkar da dubu wajen zaƙulo muku littattafan soyayya, madarta, zamantakewar iyali da kuma abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum.
Ku dai kasance da shahararriyar YouTube channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV, inda za ku samu lodin jerin gwanon shahararren littattafanmu na Hausa waɗanda suka yi fice arewacin Najeriya da ba su da na biyu, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Adamu Ibrahim da tawagarsa. Kada dai ku manta da abubuwa masu mahimmanci, ku danna subscribe sannan kuma ku ƙara danna alamar ƙararrawa don samun jerin gwanon lodin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, domin kuwa shirye-shiryenmu
maganin hawan jini ne kyauta, cikin faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa.
Daɗi da ɗungushi domin ƙara samun zafafan littattafanmu za ku iya lalibanmu ta WhatsApp akan 09128282854. Ku dai ku haɗu da mu ta WhatsApp don samun littattafanmu cikin sauƙi. Bakan Gizo TV, nishaɗin ku farin cikinmu. Cikin fara'a da sakin fuska, nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna. Gadan da miliyoyin ma'abota sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake ƙara farin cikin haɗuwa da ku ta cikin ƙayataccen shirinmu na YouTube mai suna Bakan Gizo. Shirin da har kullum yake zaƙulo muku fitattu kuma zafafan littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan hunturin da muke ciki, muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Gaba Gaɗi, wanda Jamila Tanko ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi zamantakewar iyali, yadda wasu masu kuɗi suke wulaƙanta talaka, da kuma yadda talaka yake wulaƙanta ɗan uwansa talaka. Butulci, taƙaddama a rayuwa, mahimmancin girmama ɗan adam cikin wasu da dama. Kada ku manta, ku yi subscribe a wannan ƙayatacce tashar tamu mai suna Bakan Gizo TV, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun ƙayataccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ce kyauta, da haka nake cewa ku dakace ni. Bayan sun fito ne Naja'atu ta yi wa su mami tatas, ta nuna musu cewar ta sha faɗa musu akan Nihal za su ji kunya don ita ba ta da mummunan niyya akan kowa. Hashim ma cashe musu yayi tatas, babu wacce ta iya tsayawa ta ba su amsa don kada jama'a su tari a ji aika aikar da suka tafka. Amma tuni magana ta cika gari, kowa ya ji kuma ana ta Allah wadai da su. Tukur da sauran abokansa daraktoci sun ji labarin abin da aka so yi wa Nihal, sun yi Allah wadai da su kuma sun yi ƙudurin niyyar ba za su sake sa su a fim ɗinsu ba, sai kowa ji sha'awar Nihal ta yi masa fim. Wannan al'amari ya sa mutanen gari da masu shirya fim suka ƙara ƙaunarta. Allah kenan, in wani baya son ka, wasu kuma suna son ka. Aiko ta ko ina Nihal, Hashim da Naja'atu suna kan aiki, da sun gama wannan sai su shiga wancan. Nihal ce kuma tauraruwa a kowane fim. A jajjere sai da ta mutsake fina-finai biyar babu ƙaƙƙautawa, kuma sun samu kuɗi sosai kamar darajarta da tsadarta ce ta ƙaru. Kuɗin yana hannun Hashim. Nihal ta kalle shi ta ce, nawa ne kuɗin gabaki ɗaya? Kuɗi na 20,000, na Naja'atu 8,000, naki 55,000. Sai ta yi shiru zuwa wani lokaci ta ce, gabaki ɗaya idan aka ga haɗa kenan ya kama 93,000 kenan. Hashim da Naja'atu suka hau murna. Naja'atu ce ta ce, sai kawai mu kama gidan haya tun da nan aro aka bamu, ko da yaushe za su iya zuwa su tashe mu. Hashim ne ya ce idan za a kama gida su kutum rabin kuɗin ya tafi, gara dai a kama ɗaki ɗaya 20,000 ko 15,000. Nihal ce ta ce, Hashim ka ware 20,000 ka kai wa inna da baba su ce fa ne, ka ware 20,000 za a kai wa iyayen Naja'atu, 10,000 za mu yi kuɗin mota mu kai Naja'atu garin su, a ware 20,000 a siyo kayan abinci su omo, sabulu da komai da komai, ka ɗauki 10,000 ka baiwa Naja'atu 10,000. Naja'atu da Hashim suka yi sororo kansu ya ɗaure gaba ɗaya, amma tana gama faɗa ta shige ɗaki ta datse ta ce kanta yana ciwo za ta ɗan yi bacci. Haka Naja ta kalli Hashim, shi ma ya kalle ta, mamaki ya cika a fuskar su. Naja kwata ce, Wai wannan wace irin mutum ce? Ta fara bani tsoro fa. Kamar ba mutum bace ba irin kowa da kowa, na kasa gane halinta. Aljanu ne fa aka ce ba sa kashe kuɗi. Ko dai ba mutum bace ba, aljana ce ta shigo cikin mu. Hashim ne yayi dariya kana ya ce, wallahi haka take, na rasa me yasa ba ta son kuɗi, kuma ga talauci da iyayenta ke ciki. Ta ita suna da babanta ta masa aiki ko ta ce ta kai musu, kawai sai dai ta rabar da duk abin da ta samu. Yanzu haka dan Tukur baya nan, shi yasa bata bashi ba, da na tabbata wallahi shi za ta bawa. Idan ku ta ci karo da almajirai kawai sai ta mika musu duka. Kaga mi yadda ta ce, in ba haka ba wallahi kwashewa za ta yi ta rabar. Amma ina tsoron in koma garin mu a hana ni dawowa, domin na fara jin daɗin rayuwar fim, haɗuwa ta da Nihal da na yi. Hashim ne ya ce, ki yi abin da ta faɗa miki kawai, na yadda da kaifin tunaninta kuma tana da ilimin addini sosai. Jikin Naja'atu a sanye ta ja Hashim gidansu ya kai wa inna naira na dukan naira har 20,000. Ya so ya rage ya ba su 10,000, Naja ta ce ya ba su duka. Idan Nihal ta bincika ta ji bai ba su duka ba, ranta zai ɓaci. Haka ina ta fara tsuma, hannunta na rawa ta karɓa waɗannan maƙudan kuɗin kamar a mafarki. Tambayar da ta yi shine, Nihal ce ta ce ka kawo min ko? Amsa mata suka yi da eh, ita ta ce a kawo. Sai ta rushe da kukan daɗi ta dinga kwararo mata addu'a da fatan alkhairi mara adadi. Haka tsoho ma yayyana gefe yana ta addu'a har da hawayen daɗi. Yanzu aka fara. Bayan kwana 2 ne su Nihal suka shirya tafiya garin Darazo, wato da ke Bauchi, gidan su Naja'atu, wajen iyayenta domin neman yafiyarsu da kuma yardarsu akan wannan sana'a. Hashim dai an yi masa dole ne kawai ya shirya bin su, amma ba dan ransa ba, yana ganin kamar wannan shishigi ne, ba abin da ya shafe su ba ne ba. Ta kuma shiga ta yi kane kane. Da sassafe suka shirya suka fito zuwa tasha, sun ci sa'a kuwa suka samu mota har garin, sun isa kafin azahar. Kwatsam 'yan unguwarsu suka ga Naja'atu kafin su karasa gida labari ya kai wa iyayen Naja'atu, sai kowa ya tanadi taryarta. Tsoro Naja'atu take ji, a bayan Nihal take makale, yayin da Nihal take ba ta ƙarfin zuciya, tana tuno wata addu'o'in da za ta yi ta faɗa a lokacin da masifa da fargaba ta tunkaro wa bawa. Nihal ma addu'a take yi, Hashim ko yana ta taya su. Ya ja ya tsaya ƙofar gida yayin da Nihal ta fara saka kai a cikin gidan, ta yi sallama ta shiga, aka amsa mata sallamar ashe laƙe. Gidan yawa ne, iyaye da kakanni da fatiloli waje-waje sai fitowa suke yi, ana so a ga yadda mahaifin Naja'atu zai yi da ita. Naja'atu ce ta naɗa wa Nihal ta ce, kin ga abin da nake gudu ko shi kenan, yau na mutu da kyar in ba su kashe ni ba da duka. Kin ga babu mai dukan ki, kwantar da hankalinki. Nihal ta faɗa cikin zafin zuciya. Ina salamu. Sai kuma Nihal ta tambaya, da Allah ina iyayen Naja'atu? Wajen ki nazo, na ce ko za ku ba baƙuwar ku tabarma ta zauna ku saurari saƙon da na zo muku da shi? Ba ku da wajen zama a gidan nan, kun je kun gama watsewar ku a can, me ko za ku yi mana? Ai mun gan ku a fim. Mahaifin Naja'atu ne mai suna Sa'idu ke wannan maganar. Nihal ta yi murmushi ta ce, alhamdulillahi da Allah ya sa har kun san inda ‘yarku take. Naja'atu ta yi kuskure bata kyauta ba ko ɗaya, hakan ya sa na kawo ta da hannuna don ku hukunta ta. Tun daga ranar da ta shaida min ta zo ba da yawun iyayenta ba, na ƙudurin niyyar sai ta dawo domin ku sai na kawo ta gida. Nihal ce ta jawo Naja'atu ta tura gaban iyayen, sai Naja'atu ta durƙushe ta fashe da kuka. Nihal ta ci gaba da magana cikin sanyin murya, zafafan hawaye na kwaranya daga saman kuncinta. Nan dai ta soma magana, ku dake ta, ku karairaya ta, idan ta ji ciwo za ku kai ta asibiti, idan kuma kuka kashe ta, ku za ku ɗauke ta ku binne ta, domin ba ta da kowa a duniya kamar ku. Idan ta zama ta gari, to da sunan ku za a kiranta, idan ta lalace da sunan ku za a kiranta. Jini ba wasa ba ne ba, kullum ɗan adam mai laifi ne a wajen mahaliccinsa, kuma kullum yana cikin yafi mana. Ya kamata ku yi farin ciki da ganinta ta dawo, kuma duk wani kaskanci da yake samun bawa daga makusancinsa ne. Naja'atu ba karuwa bace ba, bata ma taɓa yin saurayi ba, tun tafiyarta tana can ƙarƙashin kulawar masana'antar fim. Idan aka ce 'yan fim ba ana nufin sai karuwai ba, domin na san irin wannan kallo ake wa duk wata 'yar fim. Wannan ba daidai ba ne ba. Idan kuka zargi 'yarku da cewa ta shiga fim ta iskance, to wallahi jama'ar gari za su ɗauka, kuma idan magana ta fita babu yadda za ku yi ku taro ta, sunan ku duka ya ɓaci. Ku yi mata uzuri, dalilin ku ta fita aka rasa ta. Me yasa ba za a bari yarinya ta zaɓi mijin da take so ba? Me yasa za a yi yunƙuri mata auren dole? Iyayen da suke tilastawa yaran su akan sai sun aikata abin da ba sa so, sukan jefa yaran a cikin matsala. Na kawo muku Naja'atu ƴarku, ku karɓe ta ko ku sake neman ta ku rasa. Kada ku ga laifin kowa idan hakan ma ta kasance, domin ukuba ku kai mata. Nihal ce ta tura Naja'atu akwatin kayanta ta ce, ki zauna da su ki ba su haƙuri, ki bocin shawarar da na baki, ni zan tafi na barki lafiya. Naja ta zabar ta kama hannun Nihal ta ce, don Allah kada ki tafi ki bar ni, ki tsaya ki ga yadda za su yi da ni. Mahaifin Naja ne a fusace yi magana. Najatu, ɗauki akwatin kayanta ki bi ta.
Ku je can ku karata, na sallama ki. Mahaifin Naja'atu ne a fusace ya magana da wannan kakkausan lafazi. Mahaifiyar Naja'atu ta yi carab ta kama hannun ‘'yarta ta ce, "A'a, mun samu ta dawo, babu inda za ta je Alhaji, ba za ta sake tafiya ba, sai dai ka kore mu tare." Haka ta ja hannun ‘'yarta suka shiga ɗaki, daɗi ya kama zuciya, Nihal ta share hawaye ta yi murmushi ta ce alhamdulillah, ta fice ta bar su a tsaye sororo. Sai a lokacin suka fara magana, kowa yana faɗar albarkacin bakinsa, wasu faɗa suke yi me yasa za a karɓi Naja'atu, wasu kuma na faɗin maganar Nihal gaskiya ne, hannunka baya raɓewa ka yanke ka zubar. Tana fitowa ita da Hashim suka ɗunguma zuwa tasha domin komawa garin Wudil. Hashim yana ta jero mata tambaya akan abin da ya faru, da alama ba ta sanya magana, abin da yake damunsa shi yake damunta. Ta ce masa ya bari za ta bashi labari daga baya. Suna zaune a mota sai wayar Hashim ta yi ƙara, yana dubawa sunan Darakta Abbas ne a bayyane, nan da nan ya amsa cikin barin jiki. Bayan ya amsa tambayar da ya mashi shine ina Nihal. Haka Hashim ya miƙa mata waya da sauri gami da faɗa mata sunan mai kira. Nihal ta yi sallama ta gaishe shi, amma tana cike da mamaki da zumuɗi don son jin dalilin kiran. Insha Allah ta san alkhairi ne. Abbas yana mai farin cikin sanar mata zai fara ɗaukar wani babban fim, kuma ne mata albashir da cewa za ta fito a matsayin tauraruwar shirin gaba ɗaya. Sai ta yi hamdala ta yi godiya, ya ce in dai da hali ta shigo Kano yanzu dan su tattauna. Tana sanar da Hashim abin da ya faɗa, suka ba masu mota haƙuri, suka fita suka canza mota mai zuwa Kano. Hashim da Nihal suka cika da murna, sai dai Hashim yana tsoron yadda za ta kaya tsakanin Nihal da Adnan da gaba ɗaya jaruman birni su Aisha Buzuwa, amma ya lura Nihal kowannen bata kawo a ranta ba. Haka ya kalle ta cikin sanyin jiki kana ya ce, "Wala tsoro na ɗaya su Aisha Buzuwa ba sa ƙaunar ki." Kallon shi ta yi dariya, "Baba, kaga, ka bar fargaban hakar, kar ka damu, na shirya musu inda ni ce." Kan Hashim ya sake ɗaurewa sai ya bi ta da kallo kawai, a ransa yana faɗin na yarda da basirarki da jarumtarki Nihal Nuren Mubin. Wannan kenan. Sun iso Kano unguwar Zurot lafiya. A bakin ofishin Abbas idanuwanta suka yi mata kicibus da abin da ya firgita ta ya kuma ya mutsa tunaninta. Ta yi turus. Ta tsaya gami da ja da baya da sauri kuma ta dafa ƙirji. Kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ga Allah muke kuma tabbas gashi za mu koma, ta ambata yayin da tsikar jikinta yake tashi, jikinta kuma ya soma karkarwa. Hashim, zo mu juya, na fasa shiga. Wudil za mu koma. Tambayar ta yake yi, Nihal wai me ya faru? Me kika hango? Amsa ɗaya ta gagara fita daga bakinta, tabbas razana da ta yi ta kai kololuwa, ta razana gaba ɗaya ba ta hayyacinta. Nihal ce ta juya da sauri, Hashim na biye da ita a baya. Malam Hashim, Nihal, Nuren Mubin, ina kuma za ku je? Ga ofis ɗin fa. Abbas ne ya faɗa cikin ɗaga murya, sai kowa ya waiwayo. Cak ta tsaya a tsakiyar hanya ba ta da ta waigo ba, akwai wanda ba ta so ya ganta, amma sunanta da aka kira ta san dole ya waigo. Hashim ne ya katse tunaninta da cewa, Nihal ki zo mu je gida, ga Darakta Abbas ɗin can yana kiran mu haba. Tana waiwayowa sai ta ido huɗu da abin da take gudu. Muƙaddas Abbas Musa ne ya kame kam yana kallanta. Tabbas abin da ya daɗe yana fitowa nema yau ya samu. Ganinsa ya ɓata mata rai matuƙa, tabbas barazana ce a gare ta da kuma tona asirinta, domin ta shiga duniya ba a san ko ita wace ce ba. Ta so ta dinga haɗuwa da mutanen da ta sani a waccan duniyar ta da, amma a wannan karan ba ta so ta haɗu da su. Da suka ƙaraso inda Abbas yake tsaye sai yayi dariya ya ce, "Ai ina zaune ina ganin ku ta cikin gilashi, kuka kamar za ku shigo, sai kuma na ga kun juya, har kun manta ofishin ne? Nihal duk wanda basirar taki ashe kikan kiɗime wata rana, wai kai Hashim kai ma ka manta ofishin na kenan?" Hashim ne yayi dariya kana ya ce, "A wallahi ba manta maka ba, har mun zo sai na ga kuma za ta juya, ko mantuwa ta wallahi ban sani ba." Muƙaddar da yake tsaye a cikin motarsa a dab da ofishin Abbas sai kallo kallo suke da Nihal. Ya fuskanci irin kallon da take masa domin ya karance ta tas, yana gane duk irin yanayin da take ciki. A yanzu dai ta faɗa yanayin fushi. Haka Abbas ya wuce, Hashim ya bi bayansa yayin da ta bi bayan Hashim. Da Muƙaddas ya ga za ta shige ya zabura ya ce, "Baby, da Allah tsaya mi magana, wajen ki fa nazo, na daɗe ina zuwa nan dan in haɗu da ki, ban taɓa samun nasarar ganin ki ba sai yau." Haka ta yi saurin ta kalli su Hashim, Allah ya sa sun yi gaba ba su ji abin da ya faɗa ba. A fusace da juyo ta nuna shi da yatsa ta ce, "Kada ka sake, kada ka fara nunawa ka sani, ka daina bibiya ta, ka ɗauka a ranka ban taɓa sanin ka ba, na ɗauka a yanzu, ka ɗauka a yanzu ba jinsin mu ɗaya ba, ba na son kowa ya san ko ni wace ce a wannan duniyar da na shigo. Muƙaddas, Muƙaddas, kada ka ɓata min shiri da naɗe ina yi, domin ina ƙara faɗa maka kar ka ɓata min shiri a lokacin da kusa samun nasara ta."
Hashim ne ya sake fitowa da sauri yana neman ta dan ya ga bata shigo ba har yanzu. Hashim ya ce, "Nihal, ki shigo mana, ke ake jira." Haka ta juya za ta shige, Muƙaddas ya kiran sunanta. Sai su duka suka cika da mamaki, sun manta da cewa yanzu Abbas ya kira su a gabansa. Hashim ya washe baki, ya zaci a fim ya san shi domin ya fara sakaran duniya gaba ɗaya ta fara sanin fuskarsa. Nihal ce ta harari Hashim ta kuma ce, "Kaga da Allah kada ka je, wuce mu tafi." "Haba abokina Hashim, zo mana, sako zan baka." Muƙaddas sake faɗa fuskarsa cike da fara'a. Kafin Nihal ta sake yin wata magana, Hashim ya dure a gaban Muƙaddas sai ya miƙa masa hannu suka gaisa. Hashim ya washe baki ya ce, "Eh ƙwarai, ka gane ni kuwa? Hashim ne Ibrahim Wudil, a wani fim ɗin ka sani ko?" Muƙaddas ne ya dibi dibi ya ce, "Eh mana, ai suna da yawa, ni fan ɗinka ne sosai." Ho ho ho, rigiji gabji. Zo ka ga bakin Hashim har kunne yana ta jin daɗi, daɗin da ba zai misaltu ba, ya ce a ransa, "Kai, ashe ‘'yan gayu sun san da zamana?" Abin da ya faɗa a zuciyarsa kenan. Nihal ta ƙi matsawa daga wajen don kada a tona mata asiri. Muƙaddas ya buɗe mota ya ɗauko wata leda ya miƙa wa Hashim, sannan ya saka hannu aljihu ya ɗauko ‘'yan dubu-dubu ya sake miƙa masa ya ce, "Kyauta ce ne mata, ka ba gwanata Nihal Nuren Mubin, ni ma fan ɗinta ne, kuɗin kuma naka ne." Sai Hashim ya washe baki yana godiya ya ɗauko kwarɓaɓɓiyar wayarsa zai karɓi lambar wayar Muƙaddas, sai ya ji an caci shi an hankaɗa shi gefe. Nihal ce ranta a ɓace matuƙa ta faɗa cikin fushi, "Hashim, dan Allah wuce mu tafi, kada ka bari raina ya ɓaci, me haka wai?" Simi simi ya wuce cikin ofis ɗin Abbas, amma fa yaron kuma ledan nan da kuɗin sa ram a hannunsa, yana ta godiya ga Allah da yasa sai da ya karɓa ta koro shi. Juyawa ta yi ta harare Muƙaddas kana ta ce, "Ba da wasa nake ba, kada ka sake nema na, gargaɗi nake yi maka, ba neman shawara ba." Kallonta yake yi, kallon irin na so da ƙauna, ya yi murmushi. Bash Auta ne da Bilal Sani suka zo za su wuce cikin ofishin Abbas, sai aka hau kallon kallo a tsakaninsu. Gaban Nihal ya yanke ya faɗi a lokacin da suka yi ido huɗu da Bilal, domin ya santa ta san shi, amma a Instagram yana cikin manyan abokanta na social media. Bilal Sani babban jarumi ne kuma ex-producer kuma director wanda ya shahara kuma ake ji da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake shirin faruwa da ni yau? Nihal ta faɗa a cikin zuciya yayin da ta yi nadamar zuwanta Kano yau. Dama daga Darazo Wudil ɗinta ta wuce. Bash Auta ne ya tsaya kam yana hararar Nihal da Muƙaddas duba na rashin fahimta da alamun kishi. Bilal Sani ya zungure shi ya ce, "A'a, da Allah zo mu tafi mana." Dogon tsaki Bash ya ja sannan ya shige cikin office. Yayin da Nihal ta harare Muƙaddas, ita ma ta ja na ta tsakin ta wuce. Kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Muƙaddas ke ta ambata yayin da ya hau kan motar sai ya zauna ya ci gaba da jira. Ransa ya ɓaci sosai, ba dan uba uba ba ne da ya kai mutumin da ya jefa Nihal a wannan harkar kotu. Bayan ta gaishe su ta samu waje ta zauna, da gani ba ta cikin hayyacinta, Abbas ya fara gabatar musu da juna. Sai ya kalli Nihal ya ce, "Kin san Bash Auta domin kun taɓa aiki tare. Ga Bilal Sani duniyar fim, duk an san shi, na san kin san shi kima. Shi ne dai nake tunanin bai san ki ba. Bilal, ga Nure Mubin sabuwa ce amma kuma malamar mu ce, ita ce mai wannan tsallan." Bilal ne ya kalle ta sama da ƙasa, yayya matsa fuska ya ce, "Wallahi ban taɓa ma jin labarin ta ba. Wai kana nufin da ita zamu fim ne?" Kowa ya gane dalilin da yasa yayi wannan tambayar domin raina ta yayi. Sai Nihal ta gode wa Allah dan ta tabbatar bai gane ta ba. Ta ji daɗi da Allah ya sa bata shiga social media da sunanta na gaskiya ba, ya santa a social media da suna Princess Lastborn. Kamar daga sama ta ji Bilal ya ce, "Kaga an nemi Princess Lastborn ko ƙasa ko sama, babu account ɗinta gaba ɗaya, ta shafe su, babu nambar wayarta, ko an kira ta a kashe. Timin alƙawarin za ta bani shawara akan wani sabon fim ɗina da zan yi. Wallahi na jawo shi sosai da sosai na rashin ta. Na nemi ƙawarta ma Queen Siyama, ita ma an shafe fejinta, ko ina suka je oho." Bash Auta ne ya ce, "Kai, akwai abar banza irin social media? Aka biya ma wani ƙaton banzan ne namiji yake ta chatting a matsayin mace ba ita ba." Su duka da suka kwashe da dariya yayin da Nihal ta sake sinne kanta dan kada ya tuno fuskarta, domin jifa jifa takan sako hotunanta a DP ko a story. Bilal Sani ne girgiza kai kana ya ce, "Wannan fa mace ce 'yar Kano kuma tana zama a London, wato yarinyar nan ta haɗu, ga ilimi, ga kuma kyau, ga ƙwaƙwalwa. Wala idan tana turanci ba za ka taɓa cewa ba Bahaushiya ba ce, zata za ka da Baturiya kake magana. Duk turancin nan nawa wani abin sai dai in bi ta da i." Sai suka kwashe da dariya suka tafa. "To ita me take a London ɗin?" Bash Auta ne ya tambaya. Bilal ko ya ce, "A ha, wata shegiyar attajira ce 'yar gata, babanta ya kai general a soja, yayaninta sojoji ne, mamarta kuma professor ce.
Mai ilimi, tana lecturing a manyan jami'o'in ƙasar nan. Ka san ma ita ce mace Bahaushiya ta farko da ta karanci fim, ta yi digiri, ta yi masters a London? Ni fa ina ta bincike akan ta. Aka ce tura ma rububinta suke yi akan ta yi musu fim. Ka san abin nisa suke son ta? Saboda fatar ta ita ce original bakar fata da babu mix, ba ta bleaching, sannan ta iya acting na masifa. Bashi ne ya zabura kana ya ce, wai Hollywood kake nufi? Kwarai da gaske. Muka yi chat da ita a lokacin da tana location, amma ina ga ba fara sakin fina-finanta ba. Amma tabbas za ka ga Bahaushiya a Hollywood. Bashi ne ya ce, a ka ce wannan babbar harka ce, ba za ta kula ka ba. Ina ganin shafe ka tai, ba account ɗinta ta shafe ba, tare na yan Kannywood ne kawai. A a a, haba haba, ba ta da wulakanci, ga ta da son ci gaban farfadowar fina-finan Hausa. Gaskiya na yi asarar rasa ta saboda ta yi min alƙawarin taimako na da abubuwa da yawa. Ka san wani abu kuwa? Wallahi bala'in santa nake. Ban san yadda zan faɗa mata fa saboda ta fi ni komai. Ita fa bata iya ɗaura zani ba, idan ta yi wata shiga cikin wando, oh my God, zan ce Aisha Buzuwa su zo su ga yar fim ɗan asali ba kamar su ba. Bashi ne ya ce, to ka faɗa mata kana son ta mana, ai shi so ba ruwansa, ko da kuɗi ko wayewa, watakila ta soka a yadda kake, dogo fari santalele ɗan shafal shafal, ga ka kuma jinin sarauta. Aka bibiya ma ita ma tana son ka aranta, ta kasa faɗa maka ne. Dariya Bilal ya kana ya ce, kada ka ingiza ni fa, dan kula ne da take ta daina, mai jan aji ce, bata ma san ana yi ba. An faɗa maka ta ɓata ma gaba ɗaya, sama da ƙasa ba a ganin ta, kana min kuma wata magana. Ita fa wannan komai bai dame ta ba, bar san ma ina yi ba, amma dai a idan ne mata tambaya ko neman shawara akan fim.
Tasha ce tamkar da dubu wajen zakulo muku zafafan littattafanmu na Hausa na shahararrun marubuta.
Babu shakka, madalla da Bakan Gizo TV, fitacciyar tashar YouTube channel, tasha ɗaya tamkar da dubu wajen zaƙulo muku littattafan soyayya, madarta, zamantakewar iyali da kuma abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum.
Ku dai kasance da shahararriyar YouTube channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV, inda za ku samu lodin jerin gwanon shahararren littattafanmu na Hausa waɗanda suka yi fice arewacin Najeriya da ba su da na biyu, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Adamu Ibrahim da tawagarsa. Kada dai ku manta da abubuwa masu mahimmanci, ku danna subscribe sannan kuma ku ƙara danna alamar ƙararrawa don samun jerin gwanon lodin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, domin kuwa shirye-shiryenmu
maganin hawan jini ne kyauta, cikin faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa.
Daɗi da ɗungushi. Domin ƙara samun zafafan littattafanmu za ku iya lalibanmu ta WhatsApp akan 09128282854. Ku dai ku haɗu da mu ta WhatsApp don samun littattafanmu cikin sauƙi. Bakan Gizo TV, nishaɗin ku farin cikinmu.